Kai 27 trillion a yau, banda fa a yau ba, kai a Disamba. Kar ka manta kuma kwanaki an ba da aje a ciwo bashi na biliyan 850 na cikin gida. Yanzu akwai maganar 5.5 billion US dollars. Kar ka manta kuma akwai waɗansu kuɗaɗen mu wanda suke hannun IMF, 3.4 billion, akwai World Bank 2.5 billion, sannan African Development Bank. So yanzu in ka hada sai ka ga in ba mu wasa ba, ba kuma ma ko mi wasan ka ko mi wasan, by December sai mun kai 100 billion dollars. Kuma ba ka da wani abu wanda kake fitarwa shine gurbataccen mai. So kana da mono economy. Ko ya aka samu tagataka wanda kai ba kai kake kayyade farashin man nan ba, baturen ko ba gane ba, wanda ake ce musu turawa na yammacin duniya, ko ba gane ba, da kuma na America wanda ake faɗa musu na da kasuwanninsu, abinda ake cewa exchange markets, New York Exchange, Dow da sauransu. Kawai bature yana zaune da ya kwalba whisky ɗinsa da siga ɗinsa, shi yake determining ɗin price na commodity ɗinka, whatever man ne, gold ɗinka ne, wane ne da sauransu. So kai kuma ya kamata ka zama kana da kishi, ka baza goma ka kayi abin da ake cewa diversification. Ba abin da muka yi diversifying, kawai dai a wannan man muke yaudarar kanmu, a shi muke ta kara kaina. Kuma abin da zai baka takaici ya maka bakin ciki shine ba abin da Allah ya bamu irinsa, abin da ake cewa comparative advantage. Amma sai ya zama an yi wa man nan abu guda biyu, an mushi kisan gwani. Na farko, kai abin da Allah ya baka ba ma ka tace shi a cikin gida, one barrel, ganga ɗaya baka tace shi. Sannan na biyun su kuma kake da highest cost of production na crude oil a duniya. Kuma hikima da rahama ta Ubangiji da baiwa da yake son Najeriya, yadda ya laying din man a ƙarƙashin ƙasarmu da kuma tekunmu, it's supposed to be the cheapest wurin haƙo shi. Yau na faɗa maka, ba a yi sati 2 ba wannan ta kira ya mai ake ciki Senate, su kwamiti ɗin suka cika da mamaki. Shi abin da ake cewa CEO ɗin na upstream sector, suka ce yanzu nawa ne cost of production na haƙo man Najeriya? Sai ya ce 21.50 cent, dala 21 da 50 cent. Su abun ma sai suka buɗe baki suna suka kasa comprehending ma, suke mamaki. They were able to muster courage, suka ce, "What is the reason?" Sai yake kawo musu wai akwai two factors. Na farko shine insecurity, na biyun su wai administrative charges. Kar ka manta kuma shugaban kasa yana da rantsuwa biyu a kansa, shine shugaban kasa kuma shine babban ministan mai. To in ƙasar da muka ci gaba ne, kaga ba yadda za a yi da shi shugabansa GMD da shi wancan masu kwana akan kujerarsu. Whereas in magana insecurity kake, akwai magana Baghdad, a dala 7 take haƙo manta. In kai maganar kuma natural yanayi, in ka ɗauki Rasha, a su a kankara suke, a wani region Arctic, a nan suke haƙo mansu, a $4 suke haƙo su. Na biyun su sai Saudi Arabia, tana haƙo manta a $5. Da man ka yau yake dala 28, dala 30, a wannan ɗan tsakanin da ake cikin halin da ake ciki, wani ya kalle ka, ko ba gane ba, kamar yadda nake faɗa maka, babu kishi. Mutanen NNPC sun zama karnukan farautar Turawa da kuma su yadda za su tatsa arzikin ƙasa. Ka kalli mutane ka ce wai dala 21 ne cost of production. Tsaron nan nawa ne ne? Su suke providing private security ɗinsu? Ba su bane. Duk inda oil installation suke na ƙasar nan, sojoji ne, 'yan sanda ne, jami'an tsaron Najeriya su suke gadin nan. Gwamnatin Najeriya ita take ba da kuɗin security ɗin nan. Sannan kuma menene administrative charges? Kuma na faɗa maka, in maka waiwaye adon tafiya, General Abacha ɗin nan su suka yi signing, suka ce to yanzu muna so ku zo ku dinga haƙo mai a cikin ruwa. Suka ce mu ba za mu yi ba saboda tsada. Suka ce duk abin da za mu yi, ku zo ku haƙo. Aka yi agreement wanda duk ran da mai ya wuce dala 21, to rabon mu da mu da su zai canja. Shi yasa kaga kwanaki kafin wannan Allah ya mushi rasuwa, saboda da mai ya fara tashi 1999, mu kuma na faɗa maka farar hula, saboda ba kishi, na faɗa maka sharholiya ce a gabanmu, ba mu ƙara waiwayan wannan agreement ɗin da muka yi signing da OICs ba, wanda ake ce musu International Oil Companies. Sai da majalisa wani a cikinsu na wakilai ya ce fa akwai fa agreement ɗin nan. Sannan kaga an ɗauko wannan agreement ɗin a guje. Wannan yana hutu a Ingila, shugaban ƙasa Abba Kyari, Allah ya ji kansa da rahama, ya je kai musu aka canja dokar. Ita ce PSC, wato abin da ake ce Production Sharing Contract Amendment Act. Ya je kai shugaban kasa a Ingila. Abinda ya kamata su bamu a shekara kusan 20, dala biliyan 55 muke bin su, wanda har yanzu saboda rashin kishi da rashin ka rasa ma da me zaka ce, har yanzu kwabo ɗaya ba su ba a wannan kuɗaɗe. To in ka zo, na faɗa maka, ka zo kai da kake da refineries guda hudu, me ya kamata ka yi? Ko ana ha maza ana ha mata, ka tace manka a cikin gida. Babu wani dabu a tace man nan. Yanzu in ka ɗauki maƙotanmu Nijar, in 2 years suka haƙo man, suka samu man, kuma suke tace shi. Kuma misali, ya kamata a ce muna da masu kaifin tunani. Man nan yanzu ba wani kayan gabas ba ne. Nijar ta samu, Chad tana da shi, Ghana ta samu, ya sunan ƙasar nan, Kamaru tana da shi, ta samu. In ka da can wurin, Ethiopia da bata da shi ta samu, Kenya ta samu, Mozambique, duk ƙasashe Allah ya san, Senegal, Allah dai ya ba su. Sai kai kanka wukan yadda mu babu ruwanmu. Kuma amman nan na faɗa maka, in kana jin sunan saniya, me sunanta a Hausa?
Saniya.
Me sunanta ake mata kirari? Me kirarin saniya?
Saniya ta tsako.
Saniya, abinda ake mata kirari nage daɗi 10.
Nage.
To shi kuma crude oil ba nage daɗi 10 ne, nage daɗi 100 ne, because kana fitar da a lot of byproducts. Fetur, gas, ka gane, da kananzir ba su ne arzikin ba a ciki. Akwai kwalta, akwai bakin mai, akwai jet, akwai roba nan da kake gani, akwai abin da ake sarrafa taki, duk ga su nan, su ne man. Amma kai ka ɗauki naka, which is the best in the world. Mu namu, ka san sunan shi? Sweet crude. Ya fi kowanne abin da ake cewa abin nan low content na sulfur. Shi ka bayar, kai kuma ake kawo maka, ko ba gane ba, the lowest grade, gurɓatacce, wanda ya fi lowest quality, kuma kake biyan for the highest price. Kamar yadda ake kawo maka kwan fitila, taya, duk abin da ka sani, ka san ba abin da muke sarrafa shi kama taya, saboda duk local industries an kashe su saboda rashin wuta da high cost na production, saboda baka da wuta, da textile, duk abin da ka sani da ake kawo maka a Najeriya yanzu, duk abin da ake cewa the lowest of the low, substandard ake kawo maka, kuma kake biyan for the highest price. Shi ma duk ya ta'allaka da corruption. Kana da custom, kana da SON, kana da wane ne, standard organization, haka duk ake kawo maka. Kana da DPR, in man ne, in kai ne, haka ake kawo maka waɗannan kaya substandard. Abin nan inda waɗancan kuɗi misali da muke zance na kasafin kuɗi, reality gasa a ƙasa ba magana za ka je ka ciwo bashi, amma sai aka ɗora ƙasar, na faɗa maka, a jirgin cin bashi. To yanzu ka faɗa min, yanzu duk wanda suka fi sayan mamu irin su China ne da India. To yanzu in the next 10 years, wanda ana gani ma ba za a kai ba, duk an koma electric cars. Kai kuma me ka tana da wa al'ummarka? Yanzu da ake faɗa, yanzu ka duba maƙotanmu, ko kuma ba maƙotanmu ba, 'yar uwanmu ƙasar Afirka wanda ba ta da man sosai, Egypt, a shekara 3 ɗin nan suka yi matatan mai wanda yake tace ganga 350 a rana ɗaya, suka yi generating megawatts 10,000 in a 3 years. Kai kuma yau an kwashe maka over 30 billion US dollars a wutar nan. In ka ko Obasanjo, Yar'Adua, da yanzu da aka zo Jonathan, zuwa yanzu gwamnatin Buhari, mun kashe kuɗi over $30 billion. Har yanzu ba ma iya generating 5000 megawatts, ba ma iya distributing 3000 megawatts. Ka faɗa mun, wannan wace irin ƙasa ce? Kuma yau shekarar mu 60, ko ba gane ba, yadda ka faɗa, da samun yancin kanmu.
Kamar yadda a wannan lokaci duniya take fama da ita wannan cuta da suke kira da COVID-19, wane tasiri ta yi ga tattalin arziki, musamman a ƙasar mu ta Najeriya?
To ni gaskiya abin da zan faɗa, ni wannan COVID-19 ɗin ne daga gani, ko ba gane ba, ga kuma ita gwamnatin, ka gane, da gwamnati ce mai waiwaye, to alheri ce COVID ɗin nan. Na farko ta exposing ɗin mu, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa Rarara, an yi zigidir, an yi tumbur. To an yi wa Najeriya zigidir, an mana tumbur. Na ɗauka wallahi zai zama na mun shiga taitayin kanmu, amma yanzu ka duba kasafin kuɗin, rage shi aka yi ko ƙara shi aka yi? Ina tambayar ka, wanda aka yi passing. Ƙasar da ba ta da kuɗi ba, ƙasar da ta shiga wannan yanayin, duk wani abubuwa na cost of governance da wani abubuwa duk wanda bai kamata a yi sa ba a gwamnati, kamata abin da ake cewa mu tsuke bakin aljihunmu, amma mun yi. To wannan akwai alama ta kishin ƙasa ko son ƙasa ko.
Ko kuma san al'ummar ƙasar nan. Kar ka manta kuma mu ne duk duniya, mu ne number yanzu a talauci. Mu ne number 2 duk duniya, ba wanda ya kai 'ya'yanmu rashin zuwa makaranta. Mu ne na uku wanda matanmu suka fi kowa mutuwa da yunwa yanzu a duniya. So in ka duba baki ɗaya duk wani Human Development Index alƙalama, za ka gama namu negative, minus, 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 minus. Kar ka manta, kamar yadda na yi maka bayani a baya, the stronger your currency, the more arziki kake. Amma sai gashi balle ba inda ake zuwa, ba wani kasuwanci da ake da mu da ƙasashen duniya yanzu, ko kuma wani ya hau jirgi ya ce bari in ɗauki dala 50,000 ko dala 100,000, bari in tafi America ko China ko India je. Kowa ya zauna a gida. Su sun kulle, mu mun kulle. Amma abin da zai baka mamaki, a yau ba a gobe sai gashi an maka devaluing currency ɗinka gwamnati. Sannan yau sai ka miƙa naira ɗaya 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 450 za a baka dala ɗaya. Abin da ne zaton ga dama ta samu, magana ce simple economic law ne, demand and supply ne. Ga akwai demand, ga supply din, amma babu demand. Amma sai kai mamaki, wai yau a ce sai ka ba da dala, sai ka ba da naira 450 za a baka dala ɗaya. Duk waɗannan ina faɗa maka, sai kai mamaki. Na farko, ina shugaban ƙasa yake? Ina mataimakin shugaban ƙasa yake? Ina ministan kuɗi take? Central Bank daman ba a magana su, because kullum da central bank da commercial banks bakinsu ɗaya. Duk yadda za su yi kassara wannan ƙasar, kullum su ƙoƙarin su yadda za su kassara ƙasar nan su kuma azurtar da kansu. Amma me, duk abin da ka sani ni laifi na fi ɗorawa shugaban ƙasa, because ya kamata ya san yau value ɗin currency ɗina nawa ne a kullum yau mai ilalla in ya tashi da safe, yau me price ɗin crude oil ɗina, saboda shi su ne watan turaku na tattalin arzikin naka.